Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin rayuwarmu a yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, da inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin na mai suna Zaran Baba, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Zainab Y. Hussein, wadda yake zuwar muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ci akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda doctor yake tambayar ya Awal, yake tambayar sa ya yake da mara lafiya. "Sister na ce," Awal ya ce. "Ok, gaskiya tana cikin haɗari, in dai ba wai Allah ya ɗora mata ba, to tana tunanin wani abu, dan ga ulcer da ta kama ta, at her age bai ci aje tana da wannan matsalar tata ba. Idan wani abu take so, best solution a bata, idan kuma wani abu ne bata so, to gaskiya a bari, idan ba haka ba to da matsala, yarinya ce, matsalanta zai yi saurin kaucewa idan har in yi mata abin da take so. Abin bai yi wasu ba, amma idan ba a yi mata abin da take so ba, gaskiya zai iya shafar zuciyarta. A da na yi tunanin ciwon zuciya ne, ganin yadda abin yake, sai da na yi checking sosai na gane ba shi ba ne, amma a daure a yi mata yadda take so." A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Idan alewa aka hana ta, to a bata, ko kuma shiga ruwa wasa, ko ma menene, a daure a samo mata mafita, za ta daina wata rana. Ajiyar zuciya ya Awal ya sauke ya ce, "Masifa sabuwa, ana wata ga wata, me Zaran Baba ke so, ko me ke damunta har take tunani haka?" Ba shi da ansa ko ɗaya, shi yasa ya yi shiru. Ganin kamar hankalinsa ya tashi, ya saka Dakta dafa shoulder nashi, ya ce, "Calm down, my friend, it is not serious abu fa, in dai an mata abin da take biɗa. No more ciwo, a dai daure." Haka yi ta bashi baki har ya sauko. Inna da malam su ne zaune a kan kujera suna biɗar fitowar Awal. Suna ganin fitowarsa suka miƙe. "Awal, yaya?" Bai iya faɗa musu abin da ke damunta ba, ya ce dai ulcer ta yi mata kamun sosai, sai ɗan rashin bacci da yake damunta. Inna har da ƙwalla. Inna har da ƙara wa miya magi, "Wallahi haka ne, dan tun da Mahmud ya tafi yarinyar nan aka rasa gane kanta, abinci ta yi masa ƙaura, sai ɗan banzan tunani." Haka suka yi ta maganganu har wajen asubahi. Sai wajen asuba ta farka da sunan Mai Kyau a bakinta, tana cewa kada ya bari malam ya mata auren da bata san mutumin ba. Buɗe idonta ta yi, sai ganin baba ta yi shi da inna a tsaye, komawa ta yi ta kwanta. Matsawa malam ya kusa da ita ya kama hannunta ya ce, "Zaran Baba, me ke damunki? Ko me kike so? Ko abincin da ake ne baki so? Kin ɗaga mun hankali iyi Zara." Hawaye ta fara yi ta ce, "Malam, ni ma ban sani ba, kawai ji nake ba na son cin komai, ko na ji yunwa idan na zubo sai na kasa, kuma sai nan ta nuna ƙirjinta ta ce sai ya yi ta min ciwo da zafi, kaina kuma sai ya kama ciwo. Komai aka yi sai na ji shi cikin kaina, ga bacci da ban yi ko na kwanta." Inna lillahi, yaushe Zara ta daina faɗan damuwarta? Ko innar ku ai sai ki faɗawa. Tun yaushe rabon da ki bacci? "Tun ran da uncle Mai Kyau ya tafi na daina, kuma sai na yi ta jin sanan zuciyarta ta nuna, kuma sai ya yi ta zuwa min a bacci. Don Allah baba, kada ka ce za ka yi min auren da wani Anas. Uncle Mai Kyau ya ce na yi karatu kuma kada na kula saurayi. Ilimi garkuwar ɗan adam ne, kuma ilimin mace kamar duniya ke da shi." "Na ji Zara, za ki yi karatu. Fata na ki rinka cin abinci tunda an ce gyambon ciki ke damunki, kuma ki rinka bacci tunda kin ce da ciwon kai. Ki daina tunani, idan kin daina kan zai daina ciwo. Kin ji dariyar malam." Tom ta ce. Haka suka yi ta hira da nishaɗi har ta ware aka fara da lokacin da ya Awal ya shigo tana zaune idan tana kan ƙofa, amma totally hankalinta baya wajen, ta tafi wani tunanin daban. Bayan fitar su inna da malam dan yin sallar subihi, shi yayi tasa har ya rufe ƙofar ya tawo inda take bata ji ba sai da ya taba ta, sannan ta yi firgigit ta dawo hankalinta. Dariya ta ganin shine ta ce, "Allah ya Awal, ka bani tsoro, na zata wani abin ne." Kallon ta ya sausayi take bashi ganin yadda ta yi wata rama kamar ba 'yan lukutar kanwarsa ba. In dai har zuciyarsa ta faɗa masa daidai, to ba shakka Zara she is deeply in love with Mai Kyau. Shi da girmansa bai yi irin wannan son ba, amma gashi ya kama masa tilan kanwarsa da yake ji da ita. A da ya yi tunanin cewa Mahmud yana son Zara, amma ganin ba su yi matching ba ya saka wa zuciyarsa salama.
Kuma da lokacin da ya ji maganar komawarsa gida, ya ga bai ce komai ba akan Zara, ya san a ransa dama haɗuwar jini ce kawai, dan Mahmud ya fi ƙarfin villager girl like Zara, wadda bata yi wani dogon karatu ba, ba ta da ilimin da mutum kamar Mahmud zai so ta. Amma a san ransa ya so Zara ta yi karatu, ko da secondary ne, amma ba shi da wanga iko akan haka tunda ka'idar malam ce. Yaya, yaya, ajiyar zuciya ya sauke, a hankali ya goge hawayen fuskarsa don kada ta gani, ya ce, "Zara, ya jikin? Na shigo na faɗa wani tunani na daban." "Da sauƙi, yaya." Kafaɗanta ya kama a hankali, murya a tausashe ce, "Zara, me yake damunki? Ko me kike so? Ko me ya baki so? Faɗa min, kin ji? Kin san illar tunani kuwa? Ki kiyaye." "Ni kawai ka ce wa Mai Kyau ya dawo, na gaji da rashin ganinsa, kuma ka ce ina ta jiransa zan yi karatu, amma baba ya ce aure zai mun, kuma Mai Kyau ya ce fa na yi karatu." "What? Zara, yaushe baban ya ce zai miki aure? Daman baba bai bar wannan halin ba, bai san wai kai ya waye ba. Ya Allah." "A gida ya faɗi, wannan da 2 months za a yi ni da Anas ɗan gidan Sharif Awal. Bayan ni ban so ka ce ya bari, please, sweet brother, save me please." "Aure kamar an ɗaura shi, Zara. Bana magana biyu. Ba za ki saka na ƙara irin abin kunyar da na yi a kan Awal ba. Ki sa a ranki kamar an ɗaura. Ra'ayina ne hakan tun fil azal, kuma haka na yi wa yayyunki. Lafiyar ki ita muka zo nema yanzu. Ba wannan maganar ba. Idan ita kike so, ki bari a koma gida." Kuka ta saka, ita wallahi ba ta son auren. Kada a bari malam yi mata. Ya Awal ne ya ce, "Zara, ki yi shiru. Insha Allah I will save you. Kamar yadda kika taimaka min na samu Aisha, ke ma za ki samu abin da kike so." "Yauwa yaya, ka ga Mai Kyau zai ce ina da alƙawari tunda ban yi aure ba, kuma zan koma school." Kai ya gyaɗa mata. "Ni fa yaya, ko zan yi aure, Mai Kyau zan aura. Kaga yana da kirki kuma yana bani komai da nake so, kuma ina tunaninsa." Shi dai malam yana tsaye yana jin komai suke cewa. Jin Awal ya ce sai ya saka an fasa auren, shine malam ya ce, "To idan ban aura mata Anas ba, wa zan aurawa? Sai dai idan bana raye ko ka kashe ni." Dariya ya Awal ya ce, "Baba, ni fa wasa nake mata dan kada ta saka komai a ranta, amma aure ai kamar an ɗora. Kamar an ɗaura, yaro na gari mai hankali, wasa nake." Haka aka bar maganar. Magani take sha sosai kuma ya karɓe ta. Ga Inna da ya Awal da Aisha matarsa suna kwantar mata da hankali. Inna ma ta gidan mai gari ta zo har sau biyu, kuma jin yadda Inna ta yi mata bayani ya saka ita ma shan alwashin insha Allah Zara ba za ta auri wanda ba ta so ba. Za ta tuntuɓi Mahmud da magana ta ji ta bakinsa, in dai har ya amince za ta fi kowa murna da farin ciki. Ita ma rarrashinta ta yi da nuna mata Mai Kyau yana tafa wajenta. Amma in dai kina cin abinci shine zai zo, kuma in dai malam ko a gida idan an koma ya yi miki maganar biki, ki ce to, kada ki ƙara wata maganar. "To Inna." A haka suka shafe sati 2 cikin asibitin, tana samun kulawa sosai. Dama ulcer da tunani ya saka jikin nata zafi, amma a nan tana samun relief. Ga abinci akai-akai da take samu, ga kuma maganar Mai Kyau da Inna take mata kullum. Samir yana kula da ita, ya kawo matansa su duba ta da abin arzikinsu. Maganar kuɗi ko wani abu babu kwandalar yaya Awal. Ko da ya masa maganar bills, take ya ce ai shi ma ƙanwarsa ce, saboda haka kyauta aka yi musu komai. Zara ta saba da Mrs. Jawahir, Dr. Ani ce sai a hankali. Inna bayan ta koma gida sai da ta yi ayyukanta sannan ta janyo waya. Sawa ta aka kamo mata lambar Mahmud. Ringing biyu ta yi hanging nata. Tana katsewa ya bugo. Gaisawa suka yi, ya ɗan taɓa barkwanci. Sannan Inna ta koma serious ta ce, "Mahmud." "Na'am Inna tsohuwa mai ran ƙarfe, na kusa samo dalma na narkaran nan naki." Dariya ta yi sannan ta ƙara kiran sunansa. Za ki sha tantan da riba. Ban tambayi ajiyata ba, tana dai karatun ko?" "Ni ban san wata ajiyar ka ba, na bugo na faɗa maka dama bikin mutuniyarka za a yi, shine na ce bari na faɗa maka." "Wace kenan Inna? Ban gane ba." "Zaran baba mana." Ai ko baka sami halarta ba, ka aiko da naka gudunmawar ko don zaman arzikin da kuka yi." Shi ruwan kansa ne ya tsaya, ya daina circulation. Me Inna ke nufi? Yarinya karama za a yi wa aure? Ko JS bata je ba, ballantana a kai kan university? Kalaman Zaransa suka fara dawo masa lokacin da take bashi labari. "No, Inna, I can't take this. Wallahi ni nake son Zara, ba wallahi ni nake son Zara ba wani ba. Kin san son da nake mata? Kin san ji da ita da nake? Inna lillahi, Inna, zan iya jurar komai amma ban da rashin Zara.
Kana ji da ita ka tafi baka neme ta ba, kana ji da ita ko sau ɗaya baka tambaye ta ba, kana ji da ita kuma kana son ta, baka yi magana ba, baka yi magana wa manyanka ba. Mu a nan ba ma barin yara su kai wani minzali ba tare da an yi masa aure ba. Lillahi, wallahi ina son ta, kuma abin da yasa bana cewa ki bata mu yi magana, na san in dai zan ji muryanta to ba zan iya jurar rashin ta ba. Zan iya tawowa ne, kuma muna final exam, kin ga ba halin tawowa. Amma wallahi ina ƙaunar Zara, kuma ita ma ta sani. I sure Zara na so na ita ma. Rayuwa ba Zara babu daɗi. Na zata za ta yi karatu ne, that is why na bari idan ta gama na faɗi mata, amma ina son ta. Na fi kowa ƙaunarta. Lafazina, jikina, fuskata, kallona, kyautatawa ta wa Zara, ayyukana a kanta sun isa su ba da good evidence akan zallan ƙaunar da nake wa Zara. Ban san so ba, ban shirya aure kusa ba, amma kanta na san so kuma na ji ina sha'awar aure. Bakina ba zai iya faɗar ɗumbin ƙaunata ga Zara mai kyau ba. Ita ma na san ba ta iya rayuwa idan babu mai kyau. Ni na san Zara kuma na san darajarta. Kuma na san darajarta. Ki taimaka min inna, please. Ka ga Mahmud, in dai da gaske kake ba ƙarya ba, sauran sati 5 zuwa 6 bikinta. Ka zo kai da iyayenka, ba kai kaɗai ba, ni kuma insha Allah zan san yadda zan yi ka samu Zara. Yau, thanks a lot inna, zan zo very soon, but not now cause I have something right now important and the 3 to 4 weeks ki sa ido. Tsarin school ɗinmu in dai an fara exam to ba a fitowa ko waye har sai an gama, kuma final ce. Na gama karatun da daga wannan shi yasa inna ki taya ni da addu'a. Ina yi maka kai da Bintu yar uwarka, a gaida ta. A gaishe ta za ta ji. Haka kowa ya ajiye wayar. Inna dai murna take sosai, Mahmud na son Zara kuma insha Allahu ta san kamar ya samu ya gama. Mahmud Muhammad Ahmad ɗa ne ga Hajiya Hafsat wadda ta kasance ya wajen mai gari da inna. Ta kasance yarinya mai hankali, ba ta da wani kyau amma Allah ya bata baiwar karatu na Kur'ani da na Tauhid, Tajwid, Fiqh. Kusan a lokacin kaf cikin faɗin garin Gaya babu wadda ta yi hadda ta Alkur'ani mai kyau kamar ita. Sosai take da hazaƙa, ga bawa Alkur'ani haƙƙinsa wajen fitar da makruji, huruf, inda ƙalƙala take ba ta wuce ta sai ta yi, ko gun iƙilabi, ikfa'i, izhari, idgami duk ta san su. Daga kan fiqhu, ahalari, ishmawi, Izziya duk ta iya, kitabut tajwid, hidayatul mustafida shi ma ba a magana. Sira a kulasa ta tsaya saboda daga nan malam ya tsaya wajen biya musu. Kaf yaran malam babu mai ƙoƙarinta, ba ta da lokacin komai sai na karatu. Warshi da Hafsu duk alhamdulillah Allah ya bata wanga baiwa. A wani lokaci da ya shuɗe aka yi gasa tsakanin 44 local government na Kano, Gaya sai ta zaɓi Hafsa ta wakilce su. Haka aka tafi cikin garin Kano a Indo aka yi gasar. Allah ya bawa Hafsa sa'a ta zo ta ɗaya cikin local government ɗin. Ba a yi wata 3 ba aka yi ta garuruwa 36 state of Niger. A nan ma Hafsa ta zo ta biyu. Ba wai yawan karatu ba, muryanta da fidda tajwid ya bata kyauta har sai da ta rasa ta inda za ta saka ta, kuma har da kujerar Maka malam ta bawa, shi kuma ya bawa inna. Garin na Gaya murna a cikin garin su aka samu wannan hafiza. Dama ƙasa da ƙasa aka haɗa gasar. To shi ne Najeriya ta fara tantancewa tsakanin garuruwansu. A Sokoto aka samu ta ɗaya, ba wata ba, a Sokoto aka samu ta ɗaya, sai a garin Kano Gaya aka samu ta biyu. A ƙa'idar garin yarinya ba ta fin shekara 15 zuwa 16 ake mata aure, amma ita Hafsa ba mashinshini, ko da malam ya samu mota ko mai gari daga an fara magana sai ta rushe. Babu irin baƙin cikin da ba su yi ba har suka dangana. Lokacin tana shekara 18, tunda ta ga haka ita ma bata tsaya tunani ba, ta san komai Allah ke yi, ko da Kur'anin da ya bata ta gode masa. Kuɗin da ta samu sosai aka yi wa gidansu gyara, duk da mai gari yana da arziki, yaransa uku, biyun duk maza ne, shi yasa ake son Hafsa. Hafsa kamar yadda Zaran baba take yar gida a gidan baba mai gari, haka Hafsa take yar gida a gidan malam. Bayan wata 4, shahararren malamin nan wanda kowa ya san shi da ke garin Kano, hafizin Kur'ani, Mahiru Sharif Bala Gabari, shi ne ya jagoranci zuwa garin Gaya don albishir ɗin cewa za a ƙara gasa a tsakanin su biyun Da suka zo. A ciki kuma za a zaɓi ɗaya wadda za ta wakilci Najeriya. Sosai malam da mai gari suka yi murna saboda wannan wata baiwa ce ta daban. Haka aka yi gasa, Allah ya bawa Hafsa sa'a ta zo ta ɗaya. A nan aka saka ranar da za a yi gasar. Oman ita ce ƙasar da za a yi gasar a cikinta. Kowa ka gani wajen taron a nutse yake. Larabawa, Indiyawa, Turawa, babu wanda babu, baƙar fata ma haka. Haka aka fara cikin hikima da hukunci na Allah. Hafsat ta zo ta biyu a gasar. A da ita ce ta biyar, amma da aka yi musu tambaya a tajwid ita ce ta ci, sai kuma wajen tahalili nan ma ita ce ta ci. Da wannan abin ta samu sa'ar zuwa ta biyu. Wayyo, murna wajen kowa, murna kowa wajen sai share hawaye yake, saboda yadda Bahaushiya ta iya ƙira'a haka da bawa Kur'ani haƙƙinsa, ga murya mai daɗi kamar ta ga murya mai daɗi. A wannan taron da aka yi, ɗan wazirin Azamil Daulatul Usmaniyya ta ƙasar Dubai, Muhammad Ahmad Basha, ya ga Hafsat ya ji ta kwanta masa, ya zo wajen saboda mahaifinsa Waziri baya jin daɗi. Kusan dama da Dubai da Oman kamar Najeriya da Niger ne, kusa suke. A nan fa ya ji cewa lallai ya samu matar aure. Sun koma gida tare da ɗumbin alkhairi. President General Murtala Ramat Muhammad ya so su dawo garin da zama, amma mai gari ya ce a'a. Hafsat ta fito da darajar Naija, kowa sai ɗaukan pics yake da ita. Sosai Muhammad yake son Hafsa, bai sha wahala ba wajen iyayensa da ya faɗa musu, sai ma murna da suka yi. A nan ya taho Naija, a fadar shugaban ƙasa aka sauke shi. Muhammad bai sha wahala ba, tunda Hafsa ta kasance sananniya a ko'ina. Bayani ya yi masa akan abin da yake tafe da shi. Daga nan ƙaunar da yake wa Hafsa, Muhammad bai sha wahala ba, tunda Hafsa ta kasance sananniya a ko'ina. Bayani ya yi akan abin da yake tafe da shi na daga ƙaunar da yake wa Hafsa. Sosai aka taya shi murna. A gidan ya kwana, ɗaki guda ƙayatacce aka bashi. Da kansa President ya masa jagora har garin na Gaya. Gidan mai gari aka yi musu jagora. Alhamdulillahi, sun sami gida a gyara ko ina mai kyau, saboda daman an yi gyara a gidan sosai. Malam aka fara kirawowa fadar da mai gari yake zama. A nan aka zaunar da su. Ruwan roba aka zube tare da damammiyar fura wadda ta ji haɗi daga gidan malam aka kawo. Shugaban ƙasa da kansa ya musu bayani akan abin da ke tafe da wannan bawan Allah. Kabbara malam ya ce, "Alhamdulillahi, ba mu da abin cewa sai godiya ga wanda ya yi mu, yake saka ƙaunar bayansa a ko'ina. Wani jinkirin alheri ne. Gaskiya na yi murna, amma ranka ya daɗe, ban ƙi ta taka ba. Shi dai ya zo ya gan mu kuma mun gan shi, amma ba mu san ko waye shi ba. Kuma shi aure ba da ka ake yin sa ba. Yarinya za ta yi mana biyayya, amma gaskiya sai mun ga danginsa za mu ba shi zinariyar garinmu." Tabbas haka yake. Na yi murna, daman haka ake son mutum mai hankali. Ni ma na yi tunanin haka. Bayani aka yi masa, take ya ciro waya, magana ya yi wa mahaifinsa, take kuwa ya ce yana tafe yau zuwa Naija. Haka aka yi, komawa suka yi Abuja don jiran mahaifinsa. Gari na wayewa da Wazirin Azam Ahmad Basha suka farka. Direct flight ya biyo, bai tsaya a wata ƙasa ba, shi yasa ya zo a kan time. Yana da aikin yi, shi yasa yana zuwa bai yi jinkirin zama ba, suka tarkata suka tafi. Komai cikin sauƙi ya zo, a take aka saka biki wata mai kamawa. Hafsa sai kuka, abin da take so ta yi ko da cikin garin ga, yanzu gashi wata ƙasa daban ma za ta yi. Innarta da matan gidan mai gari sai murna. Tun daga lokacin aka fara mata gyaran jiki, ciki da waje. Zaman kurame suke, don Muhammad ba Hausa ko zo a bakinsa bai sani ba, ita kuma ba ajal ko ɗaya a bakinta, sai dai dariya da
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.